A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. A bisa alamu dai, shawarwarin da malamai suke bayarwa da kuma shawarar da gwamnan jihar Katsina ya bayar akan cewa al'umma su ta tsaye domin kare kawunan su. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda al'ummar ƙauyen Gidan Boka suka yi fito na fito da 'yan tada ƙayan baya a daidai lokacin da 'yan bindigan suka kai musu mummunar farmaki, yayin da kuma 'yan garin suka fito da bindigan harbar ruga, inda dai suka mayarwa 'yan ta'addan martani. Sai ku gyara zama tsab domin jin irin nasarar da 'yan garin suka samu. Ha kuma zalika dai, za dai ƙara jin irin wani gagarumin nasarar da jami'an tsaro suka samu a wani ɓangare na jihar Sokoto, inda dai suka samu nasarar kashe wasu kasurguman 'yan bindiga waɗanda ake zaton cewa suna ɗaya daga cikin tawagan kasurguman ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla. A kuma zalika dai, za dai ƙara jin yadda a can ƙaramar hukumar Shiroro, inda kuma 'yan bindiga suka mayar da al'ummar wannan yankin tamkar bayi bayan sun yi garkuwa da su, kuma suke saka suke tura su gonakai domin ci gaba da yi wa 'yan bindigan noma. Masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, da dai mu so da ku danna mana su cikin rabin da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin, bari dai mu fara da irin yadda al'umma suka yi fito na fito da 'yan tada kayan baya kuma suka samu nasarar fitattakan su. Jama'ar gari sun yi kukan kura sun fatattaki 'yan bindiga a jihar Katsina tare da kwato shanu da kuma kwato waɗanda maharan suka yi garkuwa da su. Cikin daren jiya ne dai 'yan ta'adda suka shiga ƙauyen Gidan Boka da ke ƙaramar hukumar Malumfashi da ke a jihar Katsina a ƙasar ta Najeriya, suka ɗauki mutum tare da kore shanukan al'umma, inda dai daga shigowar 'yan bindigan suka fara harbi kan mai uwa da wabi domin da ya farkita al'ummar garin. Amma jama'an garin suka yi kukan kura, suka bi sawo, suka fatattaki 'yan tada kayan baya, yayin da suka fito na fito da 'yan bindigan. Da ƙarshe dai suka samu nasarar kubuto mutanen da 'yan bindigan suka sace tare kuma da kwato shanukan da 'yan bindigan suka ɗiba. Shugaban hukumar tsaro ta 'yan sanda na garin Malumfashi, SP Bello Umar, ya yi yabo da jinjina ga wannan jarunta da al'ummar gari na Gidan Boka suka nuna wurin yin fito na fito da 'yan tada kayan baya da kuma kwazo da suka nuna da kuma cire tsoro. Sai dai kuma yanzu dai ba a bayyana iya adadin 'yan tada kayan baya da mutanen garin Gidan Bokan suka kashe na 'yan bindigan ba. Amma kuma tabbas dai wannan nasara ne ya kamata a jinjina musu, don fa tabbas wannan yana daga cikin irin gagarumin nasarori, musamman ma dai a can yankin jihar Zamfara da al'ummar gari su ma suka yi fito na fito da 'yan tada kayan baya, inda dai suka samu nasarar kashe 'yan bindiga akalla sama da mutum 37 tare kuma da jikata wasu. Hakan ne dai ya sake faruwa a ƙauyen Gidan Boka da ke wajen garin Marmara da ke cikin ƙaramar hukumar Malumfashi a jihar ta Katsina, inda dai a ranar Talata dai, a lokacin da 'yan bindigan suka kai farmaki da misalin ƙarfe 2 na daren ranar Talata, inda dai kuma 'yan garin ba su yi ƙasa a gwiwa ba, nan take dai suka yi fito na fito da 'yan tada kayan baya domin dai su nuna musu cewa tabbas irin yadda ake kashe su abin ya fara wuce gona da iri. Kuma tabbas al'ummar garin sun samu gagarumin nasara akan 'yan tada kayan bayan, wanda kuma daga bisani dai jami'an tsaron 'yan sanda su kawo wayannan al'umma ɗauki. Haka kuma zalika dai, gwamnan jihar Katsina wato Dikko Radda yana ci gaba da ƙara kiran al'umma da kuma malaman sassan ƙasar ta Najeriya da su ci gaba da wayar al'umma kai akan matsayin kare kawuna da kuma kare dukiyoyi da kuma kare iyalai, domin mutane su daina zuba ido suna barin 'yan bindiga su zo garukan suna cin karnan su babu babbaka. A ranar kuma 'yan bindigan sun fi 'yan gari ma tsoron mutuwa. Matukar idan 'yan gari suka fara ɗaukar matakan da ya dace, to fa tabbas 'yan bindigan za su fara ɗaga kafa a kai farmake-farmake. Amma matukar idan 'yan bindiga suna ci gaba da ƙara kai farmaki, su kuma al'ummar gari suna nuna cewa tabbas sun tsorata, to fa tabbas lamarin ta'addancin 'yan bindiga abin ba saran da zai kawo ƙarshe ba. Kamar yadda shahararren malamin nan wato shi Marshal Bello ya Basakwato ya bayyana akan cewa duk wanda ya san yana da mota ya sayar da motar ma ya je ya sayi bindiga, domin a wannan halin da ake ciki a arewacin ƙasar ta Najeriya bindigu dai sun fi motoci amfani. Don haka matasa su daina tara kuɗaɗe suna zuwa suna sayan motoci domin ƙarya a cikin garuruwa. Kamata su dinga sayan bindigu domin kare kawunansu da kuma kare iyalansu da kuma kare garuruwansu. Matuƙar idan al'umma za su koma yin haka, to fa tabbas 'yan bindiga su ma dai za su koma suna ɗaga al'umma ƙafa gurin kai irin munanan farmake-farmake da suke kaiwa. Haka kuma zalika dai a jihar Sokoto, a nan yankin Kwanar Maharba, jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya sun samu gagarumin nasara gurin tarwatsa wasu gungun 'yan tada ƙayan baya. Sai dai a wannan ɓangaren ma dai ba bayyana iya adadin al'ummar iya adadin 'yan bindigan da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu nasarar kashewa ba. Sai dai kuma idan kuma koma can jihar Niger, wata gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a yankin ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja da ke Najeriya ta yi tsokaci kan yadda 'yan bindiga ke sanya mutane da suka yi garkuwa da su aikin bauta a cikin gonaki.
'Yan bindiga suna tilastawa mutane, ciki har da matan aure da suka yi garkuwa da su, yin shuka da noma da kuma girbe amfanin gonaki. Kuma kazalika ko da an yi wannan, maimakon 'yan bindigan su daga kafa su saki al'ummar da suka kama, a'a, sai kuma su ci gaba da adana su tare kuma da bitan a ba su maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Rahotanni dai sun ce galibin mutanen yankin sun tsere zuwa wasu garuruwa a cikin jihar Neja domin tseratar da rayukansu da kuma irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara kai farmaki. Yanzu haka dai jama'ar garin Alawa da sauran garuruwa da dama na yankin ƙaramar hukumar Shiroro sun yi ƙaurar dole zuwa wasu garuruwa inda suke zaman gudun hijira saboda ƙamarin hare-haren 'yan bindiga da ya ci yaki cinyewa a wannan yankin. Malam Muhammad Musa shine na'ibin limamin masallacin Juma'a na garin Alawa kuma sakataren ƙungiyar matasan Alawa mai sa ido kan al'amuran da ke aukuwa a yankin da kewayensa, ya shaida wa gidan jaridar BBC Hausa irin kamarin da matsalar tsaro ta samu asali daga watanni 5 da suka gabata lokacin da aka janye sojoji da gwamnati ta girke musu a yankin na Alawa. Malam Muhammad Musa ya bayyana kan cewa tabbas janye sojoji da gwamnati ta yi hakan ba ƙaramin ƙara ta'azzara matsalar tsaro ya ba. Ya ce tun daga lokacin lamarin tsaro ya taɓarɓare, hakan ya sa mutane tserewa da garin zuwa wasu gurare sakamakon guduwa irin farmakin da 'yan bindiga suke kaiwa. Malam Musa ya ƙara da cewa sauran makwabtan garuruwan da suke zaune lafiya sulhu suka yi da barayi ta hanyar biyan harajin wata-wata ko na makonni domin su zauna lafiya a garinsu. Kamar yadda malamin ya bayyana akan cewa duk wasu garuruwa da suke kusa da ƙauyen na Alawa, abin da ya sa su ba ga suna gudun hijira ba, sun tsarance ne da 'yan bindiga, suna ba 'yan bindigan yankin su maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa, kuma kazalika a matsayin kuɗin haraji. Wasu suna biya duk bayan watanni, wasu kuma rabin shekara, wasu kuma duk makonni suka iya ba suka tara wasu kuɗaɗe domin ba 'yan bindiga. Duk da mutanen garuruwa da dama sun bar yankin, amma 'yan bindigan nan ba su bar su ba. A yanzu haka akwai mata da suka sace watanni 7 da suka gabata, an haɗe su wurare daban-daban, babu abin da suke yi musu sai bautarwa, aikin gona da shuka har da girbi. A halin da ake ciki duk 'yan bindigan suna sanya al'umma. Tashin hankalin ya fi shafar yankin Fandagori da Kagara, kamar yadda Malam Musa ya bayyana. Dangane da matakan tsaro da suka kamata hukumomi su samar kuwa, mutanen yankin na Alawa cewa suke sun ce ba su ga wani tasiri da batun da hukumomi ke na cewa za su sauya salon yadda suke yakar 'yan bindiga a wannan yankin ba, kamar yadda al'ummar garin Alawa suka bayyana kan cewa babu wani abin da ya sauya face ma dai sai dai ci gaba irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka ba tare da an taka musu birki ba. Har yanzu babu matakin da aka ɗauka na kare rayuka da lafiya da dukiyoyin al'umma. Mamaye garuruwa da 'yan bindiga ke a yankin arewa maso yammacin Najeriya dai ana ganin ƙarin alamomi ne na yadda suke ƙara ƙarfi da kuma samun iko, duk da tabbacin da hukumomin kan bayar cewa suna iya bakin ƙoƙarin su, kuma kazalika suna ɗaukan matakan da suka dace domin daƙile irin hararen da 'yan bindiga ke ci gaba da kaiwa, musamman ma dai a yankin ƙaramar hukumar Shiroro. Domin tabbas wannan yanki na ƙaramar hukumar Shiroro da ke jihar Neja a ƙasar ta Najeriya na ɗaya daga cikin yankuna da matsalar taɓarɓarewar tsaro ke ci gaba da ƙamari a wannan yankuna, wanda kuma har kawo yanzu dai al'ummar wannan yankuna suna ci gaba da kuka akan irin yadda hararen 'yan bindiga ya ci ya cinyewa. Sai dai wasu kuma sun fara ba wa al'ummar garin Alawa da kuma ƙaramar hukumar yankin Shiroro shawarwari akan cewa su ma dai da wa'annan maƙudan kuɗaɗe da suke haɗawa suke ba wa 'yan bindiga, gwara fa su fara siyan makamai da su kai, ko da kuwa irin wannan harba ruga ne su dinga siya domin kare rayukansu, saboda tunda an jima ana yi kuma har yanzu dai babu wani matakai da gwamnati ta ɗauka wanda zai iya kawo ƙarshen harare da 'yan bindigan suke kaiwa. Gwara fa al'umma su fara ɗaukan shawarar da malamai suka fara bayarwa domin kare kawunansu da kuma kare dukiyoyinsu daga hararen ɓata gari da suke yawan kaiwa kusan a cikin kullum.